Badakalar da na gano shine na gano akwai manya-manya cikin masu aikin gwamnatin jihar Zamfara waɗanda sun kai kakane ga aka sun ka riƙe ƙungiyar ɗalibai, sun ka hana ɗalibai su motsa. Suna amfani da kujerunsu domin suna tunanin suna da kusanci da gwamnati ko sun san manya. Don da haƙƙin ɗalibai zai zo, sai a yi ƙoƙari a tara haƙƙin kai, sai a kira ka as chairman, sai a ce an yan ma ka yi shiru, kuma kai ma ka je kai wani abu. Kamar yadda tambayar da ni jiha wancan tsohon chairman, ya anshi kuɗaɗe ga wadda mun lissafi maybe ila sun kai 30 million ga ya kawo mana aiki guda na 50,000 da ya yi. Wallahi tallahi billahi zan sauka yau in bashi kujerar nan ya. Ina kira da wannan ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ba mu dama, muna nan mun yi rahoto mai kyau wanda za mu isar mishi da rahoton waɗannan mutane domin a yi maganin su. Daga yau ba za mu ƙara yadda mu zo da ido wani ya zo yana cin amana, yana amfani da sunan ɗalibai ba, ko bayan shi ba ɗalibi ba ne.
Da farko za ka gabatar ma masu kallo da cikakken sunan.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Comrade Kapilo Abdullahi Banki Doron Rujiya, EBT Environmental Health Technician, EHT Environmental Health Technology National Diploma, and the Higher National Diploma in Environmental Health Technology. I'm now HND, pre-HND, HIM in view. Tsohon shugaban ɗalibai mai barin gado, SUG President a College of Health Sciences and Technology Tsafe, kuma tsohon chairman SUG Presidential Forum Zamfara State Aziks, yanzu kuma zababben shugaba chairman na Joint Campus Council under National Association of Nigerian Students NANS JCC Zamfara State Aziks, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba da iko da dama na karɓi rantsuwa a yau tare da sauran mukarrabai na masu rufa mini baya a ita wannan union mai albarka.
Gashi yau an yi bikin rantsar da kai a matsayin kai ne sabon zababben shugaba, wato president na ita wannan ƙungiya NANS. Wace godiya za ka kake da ita ga lokacin yan uwa da abokan arziki da suka halarci wannan taro a yau domin taya ka murna da fata alkhairi akan wannan nasara da ka samu ta lashe wannan zaɓe na jagorantar ɗaliban jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, da farko ina bayyana godiya ta ga mai kowa mai komai, Ubangiji na Allah, wanda ya bani wannan kujera kuma ya nuhi yau an karantsar da ni. Godiya ta biyu, ina godiya ga ɗalibai masu girma na Najeriya wayanda suke a campuses in jihar Zamfara, wanda irin soyayya da suke mini yasa har suka gaya ma shugabanninsu, ma'ana SUG president na kowace makaranta, wayanda suke delegate, suka ba su cewa ni suke so kuma ni suke da muradi da ni a zaɓe ni, wanda wannan bai rasa nasaba ga kyakkyawan jagoranci na shekara ɗaya da na gudana a matsayin SUG president na College of Health Sciences and Technology Tsafe, wanda cikin wannan ƙwazo nawa Allah ya sa kuma an ka zaɓe ni a SUG Presidential Forum chairman. To bai rasa nasaba yanzu kaga idan muka hito a makarantar da Allah ya kai ni, tun kafin in zo wannan makaranta muke ta faɗi tashi a kullun domin mu ga mun an da ɗalibai. A baya-baya sama ga shekara 10 muna cikin ga hulɗa ta ɗalibai. Akwai 2011 ina ganin muka fara wannan hulɗa gadan-gadan, lokacin da mai girma distinguished Senator Kabiru Garba Marafa CON, Marafan Gusau, yake zababben sanata. Na yi zama sakatare na kwamitin educational nashi, musamman a wurin raba ma ɗalibai JAMB form. A ina ba in ban manci ba, a wakilcin Sanata Marafa da na shekara 8 na yi sakataren kwamitin JAMB ya kai kila sau huɗu ko sau biyar, wanda duk shekara mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa CON a wannan lokacin yakan ba mu JAMB form kwara 500 domin mu raba ga ɗalibai na makarantar sakandare wanda suka ƙare. A ɗaya ɓangaren, Sanata Marafa ya tambayi mene me yasa ake samun lapses na ɗalibai ba su zuwa makaranta. Sai muka gano cewa akwai matsalar NECO da WAEC, inda Sanata Marafa ya ware kuɗi a lokacin, in ban manta ba, naira miliyan 36, wanda ya bamu. Ni ina cikin kwamitin nan ƙarƙashin jagorancin Malam Sani Ogi Tsafe, wanda mun je an ka buɗe santoci a wurare da dama inda ɗalibai suka yi gyare-gyaren jarabawa. Bayan nan akwai member Honorable Kabiru Amadu Mai Palace, wanda yake wakiltar ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe a yanzu.
A baya baya, tun kamin ya zama SUG president, yana cikin mutane na farko waɗanda suka sami sha'awa ita ga hulɗa, domin ya kira ni ya ce akwai wasu ɗaliban psychology da suka yi korafi cewa a biya musu registration, je in bincika ya abun nan yake. Na ji na bincika, na gaya mishi yan Gusau da Tsafe akwai kaza kaza. A wannan lokaci Honorable Kabiru Amadu Palace ya biya ma wa'annan bayan Allah registration, ya tura mita su direct zuwa ga makaranta, aka ba su admission, suka ci gaba da karatunsu. Wannan na cikin dalilin abin da ya sa ya ja ra'ayi na hannun shiga hulɗar student. Lokacin da na je an yi manifestation da 'yan takarkari da dama, amma Allah Subhanahu wa Ta'ala bani SUG president. Na je ni da niyyar ya ci gaba samun ɗalibai kuɗaɗen karatu da tallafi dai na abinci da sauransu, wanda sai na auna na ga to babu ma shugabancin a wannan makaranta a lokacin ya tsaya. Ni biɗe shi Allah ya bani domin a wani ɗalibai. A cikin shugabancin mun yi ababe da dama, kuma zuwa mu ba mu tsaya ba, mun ta ƙoƙari kala daban-daban, mun yi program kala daban-daban, mun yi program na welfare, a raba ma ɗalibai, musamman a mata sun yi kowa rauni. Mun rarraba musu maybe sanitary pad, sabulu, omo, bokitayya, butoci, wanda ba su ma ƙirguwa, ba zan iya ƙirga maka su. Mun yi rabon gidan sauro, mun yi spraying na shi sauron kanshi, ma'ana fumigation. Mun yi ababe da dama, wanda bayan nan akwai abin da ja hankali na hannu bat Tsafe a matsayina na SUG Forum chairman, na shiga makarantu da dama a jihar Zamfara wanda ne irin wannan ayyuka. Na yi program irin wayannan da na yi a makarantar Tsafe a makarantu da dama, wanda sama ga ɗalibi 2,000 an wana, wanda in ban mance ba, wanda ya bani haya taimako a cikin wannan hulɗa shine dan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda ya samu yin ababe da dama na alkhairai, wanda shi a koda yaushe burin shi aikin alheri, ba wai don a san yayi ba ne, amma yana cikin wannan riƙa mana mun kai irin wayannan ababe a wannan lokacin. Akwai mai gidana Honorable Abubakar Abdullahi Datto Tsafe, wanda ake kira Abu Datto Makaman Tsafe, shi ma ya taka rawar gani ƙwarai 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 da gaske, ba ya karama ba. Wayannan mutane su uku yana ganin su ne wayanda sun kai bani haya taimako wurin gudanar da wayannan ayyuka. Na yi a Ƙauren Namo da Federal Polytechnic, na yi a Zakas, na yi a Alfurkan, na yi a makarantar almajirai, na yi a Mazawaje Model Primary School Tsafe, na yi a Gwamnengel Tsafe, na yi wurare da dama inda ba su kura. Yanzu ka cokan abin da nake gaya maka cewa akwai bus stop babba wanda na gina ma ɗaliban makaranta ta inda nake karatu a yanzu haka, Head Secondary Tsafe, wanda na gina shi yana nan, ko buɗa shi bai ba. To mun yi ababe da dama wanda wannan ababe su ne suka ja ranmu, saboda in nace zan kawo maka ababen ba su isa. Kaga akwai gyare-gyaren toilet, masallaci, gehen addini mun kula da shi, ababe da dama mun yi su dai ba su karbuwa.
Abubuwa da waɗanda shi ne ja hankali wurin a tsayar da kai kuma a zaɓe ka a cikin wannan jagoranci, misali da kai wa ɗalibai na alkhairi.
Eh, gaskiya ne. In ban mance ba, ga lissahi na ina ganin akalla na yi program zama na SUG president ya kai na naira miliyan 9 da wani abu, ko in ce 13 ma, dan akwai abubuwan da ma ban saba ma. To na yi ababe da dama waɗanda suna cikin ababen da na ja ra'ayin ɗalibai har su ga kamata shugabannin su zo su zaɓe ni a kujera wadda Allah ya bani dama na ci zaɓe, wadda aka rantsar da ni a yau ɗin nan, wadda kai shaida ni, kaga abin da ya faru a wannan wuri da an gudanar da wannan taro a UBE. To wannan na cikin abin da ya ja ra'ayin ɗalibai har suka ba SUG president rahoto cewa ga abubuwan da ne masa ba, yana da kyau yawa a yi abin da ya kamata a yi domin mu yi iri na ne ya kamata a zaɓa domin mu ci gaba da wayannan ayyuka cikin wannan shekara guda da Allah ya sa aka zaɓe mu.
To kasancewa takara ce aka yi, to aka yi kuma in da aka ce takara ba zai zama cewa mutum guda wani takara abu ce wadda za ka yi kuma mabambantan mutane sun hito domin tsayawa akan ita wannan kujera. Shin ko akwai wani ƙalubale ko kuma wani ɗan tarnaƙi da aka fuskanta tsakaninka da jam'iyyun hamayya da kuka fito domin gabza wannan takara na wannan kujera da kake kanta a yau?
Wato wannan magana taka ta bani dariya. Kasantuwar mutane da dama suna kira na su tambaye ni, suna jin wai wasu suna claiming wai ba a zaɓe ni ba ko an yi miye na ne ne wani da sauransu. Abin da ke so in gaya ma masu girma ɗaliban jihar Zamfara, su tambayi SUG president ɗinsu guda 10 na campuses waɗanda suka wakilto domin su zo su shaida wannan zaɓe kuma su zaɓi shugaba na gari. Ni shiga takara, akwai wani wanda ake kira Ibrahim, abokina, wanda shi ne ke saman wannan kujera a shekaran jiya kamin jiya a rantsar da ni, wanda shi Ibrahim ya yi ta maganganu da dama cewa yana so ya koma. Kamin wannan saka Ibrahim ya kira ni yana so ya koma. Na mai tambaya kwara biyu, ni ce, "Ibrahim, constitution na ita NANS bai ba da dama ga shugaba ya shekara 2 ba. Duk ƙarhin mutum, ko mi yayi, ko waye, ko ina yake da ita wannan shekara guda ita ce ake, ita ce doka, kuma doka ta kawo mu, doka muka bi, kuma dole mu tsayo akan doka." Amma na ba shi dama kwara biyu, nace ni ban da damuwa akan sai na zama JCC chairman.
Abin da ke son tambayi shi Ibrahim ga wani lokacin shine, shin menene yayi, menene wanda bai bayan manci yake tunanin in ya koma zai yi shi? Ya gaya min abu biyu ko guda ma zan mu wannan kujera. Ibrahim ya ta kira nawa ya kai su 300, yana son in jaye mishi in zo in zama mashi vice. Na ta ƙara maimaita mai ka tambaya menene. To ina tabbata maka, Comrade Jalo, wannan takara ma shi Ibrahim ko shigar ta bai ba, saboda ko screening bai ci ba. Ba ɗalibi bane na ɗaya kenan. Abun kunya mu na ɗaliban jihar Zamfara, mutum ya zo ya gaya mana cewa wai shi ɗalibi ne. Mun ce ina ke karatu, wai yana karatu a university, wai spill over gare ko guda uku. To me spill over ya kamata ya jagoranci al'umma? Harkar ilimi ce ake magana, harkar student.
Mai spill over kamata ya yi, wato ya yi focusing na ganin cewa ya gyara.
Yau ya gyara matsala ta, Allah taimake shi ya je ya samu abin da ya samu, ya samu aiki, ya je ya kama cin abinci, ba ya zo. Amma dai wannan bai bani mamaki ba. Abin da nake tunani, wannan ya samu asali ne daga wasu masu gidajen shi wanda suke tunanin abin da suke so a yi shine za a yi, suka son su mu doka karan tsaye a lokacin wanda ni na zama emerging as unopposed. Wanda akwai wani bayani ma da ne ɗazu na ce mu Zamfara mun yi adopting SOKEZA. Yana da kyau mutanen jihar Zamfara, shugabanni da kowa su fahimci me ake ce masu SOKEZA, sannan me yana zama. Akwai mutane da dama wanda suka zo sun yi shekara 20 ko 30 a cikin waga hulɗar ta NANS, ba abu da suke yi illa alfahari. Na SUG president kamin ka, ni lilan ka ne, leader wa leader ni na tunanin wani abun shirme ne suke yi. Abun da kamata mutum ya gai shi lokacin na SUG president, ko ne kaza, ko ne coordinator kaza, ko ne zama stakeholder, shin me kai? Sai mu ji labari da na faɗo abubuwan da ne yake na yanzu. Sai ka ji mutum ya ce ma shekara 15, ya shekara 20 cikin ga hulɗa yami. To SOKEZA ita abu ne mai kyau, saboda mai yawan waɗanda suke kiran kansu wai a kira mutum dan Sokoto ko dan bi, to ai ƙara ka bi Sokoto da ka bi wani gari can wanda baka ma san shi ba, kana da kilomita kusan 200 da shi. Ita hulɗar jihar Zamfara, Kebbi, Sokoto babu mai iya raba mu tare an ka san mu tare an har yanzu akwai ma'aikatu waɗanda suke under Sokoto, Kebbi, Zamfara, wanda ana ba da mutum guda ya zama a commissioner. To ya za ka yi tunanin mutum wai ka ce ka ba SOKEZA wai, amma ka koma ta ƙungiyar aka ce ma 3KZ, Sokoto, abin nan Kaduna, Katsina, abin nan Kano, wai ka koma wai 3KZ, wai kai Zamfara ka koma 3KZ? Yana da kyau al'ummar jihar Zamfara su fahimci wani abu kwara guda. Kan wani ya zo ya dare mu da wai kalmar SOKEZA, wai in mutum na tare da yan Sokoto bai tare da jihar Zamfara, Zamfara Axis. Wannan ƙarya ce. Ana kiran Zamfara Axis ne saboda wata manufa ta su. Sun yi barulaba sun koma can suna magana 3KZ. Wannan ni jagoranci SUG as SUG president chairman a zaɓen a convention da ya gudana na zonal wanda ya gudana a Kaduna. Wannan na tambayi wasu daga cikin wanda suke kiran kansu stakeholder, shin wai mu an ce mun baro Sokoto, yanzu Zamfara mun zama independent, to ya an nake ji ana kiran mu 3KZ? Har yanzu ba su an sami ku tambayar ba. To ina tambayar su, shin miye 3KZ? Yau shi ne me suka ga mutane cewa a yi ƙarya a yi mi? Ina dai shaida maka kamar Jalo, wannan ƙarya ce. Kuma ina kira ga wayannan mutane su sani, ni na zo a wannan mulki domin in kawo gyara. Tsakanina da Allah ba wanda nake tsoro, babu wanda ke bani ci, babu wanda ke bani sha bayan Allah. Duk wani wanda ya san ya shigo ga hulɗar ya danne mutane, ka shekara kusan 50 duniya, ka shekara kusan 40 duniya, ka shekara 35 duniya, amma a hana ɗaliban jihar Zamfara su daga su ci gaba. Ina kira gare su da su zo su yi biyayya, su koma stakeholder. Abin da aka ce stakeholder shine ka koma gehe. Idan ka ga wani abu ya faru a harkar ɗalibai, sai ka zo ka ɗaya magana, kawo yara. Amma wai ina baka labari, wai akwai wurin convention da ya gudana lokacin ina unopposed, babu ɗan takara, sai wani kira ni wai yana so ya bani Qur'ani wai rance in ni ci wai ba zan yi SOKEZA ba. To me matsalar su, me matsalar kar SOKEZA? Saboda sun gani zan ci. To wannan yana cikin abun da sanin baka ɗan tarihi kaɗan kaɗan. Shi wannan yaron wanda ke magana wai ya koma ko ya mi bai karhin doka ba, ina kira ga jami'an tsaro da gwamnatin jihar Zamfara, musamman na horin kaya DSS, wanda muke da office na desk officer a DSS, yana da kyau su ɗauki mataki akan wannan yaron. Ni a mulki na ba zan yadda wani ya zo ya gurɓata min mulki ba. Ina ba shi 24 hour ya jaye kalaman kiran kanshi wai yaya wai zai koma ko zai mi, bai karhin doka ba. Kuma duk inda ake iya tura mun tura. Kana ganin irin yadda mun ka samu karbuwa ga jihar Zamfara, idan ka diba kafafen yada labarai, ka diba social media, za ka ko ina ana ta mana fatan alheri. Mun samu dama, mu Allah ba mu wannan wakilci, kuma muna tabbatar ma ɗalibai bi iznillahi ta'ala za su dara. Kuma duk inda haƙoƙansu suke, insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari lokaci ba lokaci mu an so masu haƙoƙansu bi iznillahi ta'ala. Wanda ina shaida ma ɗaliban jihar Zamfara cewa wannan mulki da na shigo, insha Allah zan yi focusing akan abubuwa wannan shahi ci gaban su, musamman abubuwa wai kwara huɗu. In Allah ya yarda, a wannan mulki nawa zan kula da kiwon lafiya. Ma'ana duk wani campus da a jihar Zamfara, bi iznillahi ta'ala zan yi ƙoƙari in ga na tabbatar da hukumar makaranta ta gyara clinic in wannan campus, ya zama kullum ana aiki, ana ba ɗalibai magani akai akai, domin yana cikin da abun da na gano daga SUG president ina makaranta. Mun yi ƙoƙari, ina jinjina ma provost ina Honorable Malam Hamisu Yusuf Yalwa, irin gyaran da ya kawo ga wasu ababe na makaranta. To wannan abun na cikin abun da nisa cikin ajanda ta durar da Allah ya kawo ni, insha Allah ta'ala zan yi wannan. Abu na biyu shine hostel accommodation. Zai yi ƙoƙari duk inda ake samun overcrowding, matsayina na ɗalibi wanda ya karanci kiwon lafiya, musamman tsaftace muhalli, prevention da sauransu, insha Allah zan yi ƙoƙari akai akai domin ganin kowane hostel an diba mutum nawa ya kamata ya zauna shi, mutum nawa ya kamata a ɗauka ma student, mutum nawa ya kamata a yi kaza. Bi iznillahi ta'ala, insha Allah, insha Allah ina tabbatar da ɗaliban jihar Zamfara zan yi wannan tsari. Abu na kusan na ƙarshe, ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara, ya kamata su kalli inda aka hito da inda ake yanzu. Mu ba abu da za mu yi gwamnatin jihar Zamfara ta yanzu mai ci illa godiya ga mai daraja gwamna Honorable Dr. Dauda Lawal, saboda ko jiya na kuɗa na baka misali cewa abubuwan da mai daraja gwamna yi wa'inda ga hili mu dole mu yaba, saboda lokacin a makaranta ta ta technology, duk wani course wanda yake da sunan babban course za ka ga 'yan kudu ka yi ne ko wanda ba 'yan jihar Zamfara ba. Amma zuwan Dr. Dauda Lawal Dare shekara 2 yanzu, duk an ka cika wa'annan manyan department, an ka cika form, sai kaga cewa 'yan Zamfara ne su yawa a gurabun wannan karatu. Saboda mi? Saboda mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, wa'annan NECO da WAEC da ya biya, ko muna godiya gare shi. Wannan na cikin dalilin da ya saka ga mun dage zamce mun karrama mai daraja gwamna a lokacin da nake SUG president. Kuma ko yanzu insha Allah zan shirya gidauniya mai ƙarfi wanda zan karrama gwamna. Irin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, irin Comrade Honorable Abdul Malik Zubairu Zannan Bungudu, irin Honorable Kabiru Amur Mai Palace, irin mai gidana na gaya maka Honorable Abubakar Dakta Tsafe, wanda ƙarƙashin waɗannan mutane ni ta hannuna mun biya ma dubban ɗalibai kuɗaɗen registration, wanda na ƙarshen su shine ma ƙarshen ga da mun kai sati 3 na wuce, Mai Palace ya biya ma sama ga mutum 186 tsakanin Gusau da Tsafe kuɗin registrations. Shi Zannan Bungudu ya biya mu akalla ga record ɗina mutum wanda kai kusan 400 a waga makarantar Tauɗai College of Health Sciences and Technology Tsafe. Sannan irin shi Abu Datta yana ɗaukar 'yan marayu haka, a marasa galihu, shi ma yana cikin waɗanda ke abubuwa ba su a gai. Irin shi Mai Palace ga maka, irin gwamnati, duk muna yaba mu wayannan mutane, kuma ƙofar mu a buɗe take. Mu ba wai mun zo ne wai don mu yi taking sides na siyasa ba, a'a. Ita union ba hulɗar siyasa ba ce. Duk wanda ya zo ya yi, za mu ga shi ya yi, za mu haɗi kuma ga abun da ya yi, kuma ɗalibai su gode mishi ga abubuwan da ya yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ƙara muna ire-iren wa'annan mutane a jihar Zamfara, kuma insha Allah ɗalibai za ku ga sauyi. Masu kiran kansu wai za su koma da ƙarfi da yaji, ina ga musu cewa ba su yi ƙarfin doka ba, ba su yi dodon doka ta kawo su ta yi su. Idan ba za ba a sauka mulkin ba da za a yi su su hau. To ina ga musu kada su ɗauka wai kawar wasa ko wani abu komai, babu da ya ƙarfin doka. Duk wanda ya za mu yi tsaye mu ga mun hukunta shi based on abin da doka ta tanada. Mu ne zababbin shugabanni, ba muna ma Allah alfahari ba, muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ba mu wannan mulki. Ko mun sha roƙon Allah, idan muna neman ga mulkin ba dan ɗaliban jihar Zamfara ba, kada Allah shi ba mu ga mulki. Allah ya anshi addu'a mu ya ba mu ga mulki. To dole a tsaya a bi gaskiya, za mu kawo gyara wanda jihar Zamfara ta rasa a sha'anin ɗalibai kusan shekaru 20 da na wuce zuwa 30. Insha Allah ta'ala muna roƙon addu'a gare ku al'umma.
Ka yi magana akan lokacin da kake jawabi ɗazu na cewa Operation Retire Them All, wanda cewa za ka yi ritaya. Shin su waye za ka ma ritaya, kuma menene dalilin kawo ritaya?
Eh, abin da sa zai ritaya shine mahi yawan wanda na sun ka haye hulɗa ɗalibai yanzu ba ɗalibai ba ne. Za ga mutum ma'aikacin gwamnati ne babba mai haɗi aji, yana ma da kujera a ofis, amma sai ga an zo hulɗa ɗalibai shi ya kare kanshi yana ma ƙaƙaba wanda ya haihe kama in ka je. Suna nan da yawa, abin da ake ce ma stakeholder.
A kace kuma manya ne waɗanda suna da madafun iko, misali na offices da sauransu. To shigo su ciki, kai ne ka fahimta a matsayinka na wanda ka kama ka anshi rantsuwa a yau, menene ka fahimta na rawar da suke taka, ko akwai wani abu suke benefiting ne da ko kuwa akwai wata madakala ce da ka fahimta ana aiwatarwa?
Eh, babban abin da suke yi shine kashe mu raba. Kamar yanzu akwai wani wanda ya kira ni shekaran jiya ya ga min cewa wani ya ga mai abin da ya sa ba su yi na shi wancan tsohon chairman, suna son ya koma ne saboda wai Abdulaziz Yari, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, sanata, ya alƙawarin zai ba ɗalibai shinkafa. To sun riga sun yi budgeting da wannan shinkafa cewa idan ta zo za su rarraba, kila su kai gidajen su ko za su yi arziki. To nan su kila zai ba su tireloli wanda ba su da yawa, wanda wannan abun kunya ne. Abu na biyu, wasu na kallon cewa wai yanzu me za su kullum dai abun da an magana su shi me za su samu, me za su sa aljihun su. Mu ko ba shi mun ka zo yi ba.
Ma'ana ba ɗaliban jihar
Ba ɗalibai da ba. To ai ni abin da sa so ya ganin lahina wani ban kashe mu raba wai wani na ji to ni yaro ne ko a gwamnati makami ne riƙa ni misali, balle wani ya zo ya ce min wani abu na bulloba waye wai ka ce leader.
Akalla yanzu in system na yi tun 2011 nake karatu a College of Health Science and Technology Tsafe. To duk wanda ka haɗa ni cikin su za ka cewa abokin karatu na ne, ba wai mai gida na ba. Wai ni ba ina sha'awa aikin gwamnati ba ne, a ina sha'awa kullum abin da Allah zai bani amfani da al'umma. Shi yasa na shigo ita ga hulɗa ta abin da ya shafi harkar ɗalibai, kuma an zaɓe ni, kuma yanzu haka ni ɗalibi ne a College of Health Sciences and Technology Tsafe a department na Health Information Management. To haka.
A taƙaice kana dai kan bakaka kenan na yi musu murabus dangane da shigowa da katsalandan da cikin abin da ya shafi.
Ai Ita murabus ana riga na yi ta. Duk wani zarar da ya zama da su, kowa sai ya zo min da admission number ɗin shi. Eh, makaranta kaza nake karatu, ga admission number ta, ni ne wani, ni ne wani. In ba To saƙon da nake ba su shine su zo su bi gaskiya.
Sako kake da shi?
Ni kowa nau ne, ban da damuwa, a zo a haɗa kai a ciyar da jihar Zamfara gaba. Amma dai ita wannan hulɗa ta Operation Retire Them All, abin da ke gaya musu, duk wanda ba ɗalibi a gaban shi ba, bi iznillahi ta'ala, bi iznillahi ta'ala sai na mishi wannan retire. Kuma ina ƙara tabbatar ma ɗalibai cewa ni na yi adopting su keza Sokoto, Kebbi, Zamfara, yan uwa muke, yan uwan juna. Har yanzu baka iya tambaya wani ya gaya maka wai misa an karbu, sai a je a gaya ma wanga kaza, wai wani Sokoto ya kaso, wani bi duk balluba ce ta ƙarya. Ku baro 3 keza inda kun ga ce kun je, ko ku zo ku mana bayani shin me ake ce ma 3 keza. In ba haka ba, ku Zamfara is an independent axis. Tunda nake babu wani dan Sokoto da taɓa kira na bani umarni ko yi kaza ko ban naira ko yi kaza. Eh, to dama Zamfara independent muke, wuri guda ne muke haɗuwa in za a je convention ko zaɓe ko wani abu, saboda zonal a biyar kasan APC ko PDP zonin din mukamai akai. Har ƙungiyar ɗalibai ana cewa nan ku hito da sakatare, nan ku hito da chairman ya takara, nan ku hito da wani ne ya takara. To shi ake kira da wannan su kezan, sai a haɗu nan a ba da ɗan takara guda nagartacce.
Dangane da wannan tsari, wacce madakala ce ka gano yanzu a ƙasa wadda ita ce ake aiwatarwa dangane da wanda kake buƙatar kai ritaya?
Badakalar da na gano shine na gano akwai manya-manya cikin masu aikin gwamnatin jihar Zamfara waɗanda sun kai kakane ga ka sun ka riƙe ƙungiyar ɗalibai, sun ka hana ɗalibai su motsa. Suna wanda kujerunsu domin suna tunanin suna da kusanci da gwamnati ko sun san manya. Don da haƙƙin ɗalibai zai zo, sai a yi ƙoƙari a tara haƙƙin kai, sai a kira ka as chairman, sai a ce an yan ma ka yi shiru, kuma kai baka ka je kai wani abu. Kamar yadda tambayar da ni jiha wancan tsohon chairman, ya anshi kuɗaɗe kawai da mun ka lissahi maybe ila sun kai 30 million ga ƙungiya, ya kawo mana aiki guda na 50,000 da ya yi. Wallahi tallahi billahi zan sauka in bashi kujerar nan ya. Ina kira da wannan ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ba mu dama, muna nan mun yi rahoto mai kyau wanda za mu isar mishi da rahoton wa'annan mutane domin a yi maganin su. Daga yau ba za mu ƙara yadda mu zo da ido wani ya zo yana cin amana, yana amfani da sunan ɗalibai ba, ko bayan shi ba ɗalibi ba ne. Saboda shi mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, duk wani ɗan jihar Zamfara mai kishi zai goyi bayan shi akan abubuwan da ke kawo na ci gaba, wanda bai goyon bayan zalunci. Duk yadda baka son shi ko kake adawa siyasa da shi, sai ka jinjina mishi akan wannan, wanda ni matsayi ne na ma uba gare ni a wani fanni, ina jinjina mishi akan wannan ababe da suke. Shi yasa mu ma za mu zama jakadun shi, za mu riƙa mishi wannan aiki bi iznillahi ta'ala. Duk wata matsala da mun ka gani da idon mu a jihar Zamfara, abu ne shafi wannan matsalar, za mu yi ƙoƙarin sanar da shi domin a daƙile wannan matsalar, a ɗauki mataki ƙwaƙwara bi iznillahi ta'ala.